Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Bayan na dawo gida innata take tambaya ta. Na ce na je gurin Abdullahi ne. Na yi masa sallama ta ƙarshe, daga yau na rabu da shi rabuwa ƙila ta har abada. Amma na san ƙaunarsa zan rayu da ita, zan kuma mutu da ita ne. Ta ce ki yi haƙuri Mariya, wata rana sai labari. Da na fito ban ganki ba, tsoro ya kama ni. Na yi zaton guduwa kika yi. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Na gudu inna, na je ina, bani da inda ya fi nan. Ba kuma inda zani. Malam Sadi ne na ce ba na son sa, an ce sai na aure shi ko? An kuma aura man shi har za a kai ni. Shi kenan ai an gama magana, Allah ya kai mu goben. Muka yi shiru, ranar ɓacin rai ya dawo sabo. Abinda ya kama washe gari. Washe gari zamanai ina ta fito da kayana. Ina musu wuri ina ajiyewa, wasu na ba su cikin kwabar inna, wasu na aje su zan sadaka da su, wasu kuma na saka a cikin Ghana Must Go. Manyan littattafan addu'o'ina na saka a jakar kayan da za ni da su. Abinda kuma bai da amfani na zubar da su, na tsefe kaina, na wanke tas, na zauna da kaina, na yi kalaba, na yi wanka, na ɗau atamfata mai kyau sabuwa cikin wacce baba ya ɗinka mana na saka. Na ce da inna ta yi min miya soyayya, ɗa da mahaifi sai Allah, ta amsa, ta sa aka yi min, na gyara komai nawa tsaf. Tafiyar kawai nake jira. Magaribar fari matan Baba Bello su suka fara zuwa duk su biyun. Sai Baba Alawiya. Iya bata samu zuwa ba saboda gudawa da ta tashi da ita. Duka jikinta ya yi laushi, sun taru suka saka ni a gaba. Wannan ya ce, wancan ya ce, jin su nake ta yi ban ce musu uffan ba. Da za su miƙe, na miƙe ƙyam na yafa mayafi. Muka jera a tare. Da dai za mu fita daga gidanmu ne, na tsaya ƙyam na ƙi gaba. Suka fara haba Mariya, aikin yi jarumta, mu je mana. Na shiru, suna shirin tura ni, ne musu alama suka gane addu'a nake yi. Sai suka yi tsaye har na shafa suka haɗa baki. Addu'o'i ne ne. Ko da muka je ƙofar shiga gidan Malam Sadi ban sa ƙafa ba sai da na yi. Ina shiga suran na sunkuya na yi addu'a. Muka shiga cikin gidan ma haka. Rumfar tamu ma haka. Haka da zan tsoma ƙafata cikin ɗakin na daɗe tsaye har sai da suka ƙosa sannan na shiga. Kai hatta katifar da zan zauna ma sai da ne mata addu'a. Ɗakin falle ɗaya ne mai gajeren tagogi. Marar yalwa da yawa, ƙatuwar katifa ita ta cinye fiye da rabin ɗakin. An yi masa fenti bulu, an sa masa labulaye bula da fanka sabuwa, sai gefe tarin kayayyaki na da zan yi amfani da su, wanda yawancinsu na kicin ne. Na zauna su ma suka zauna, duk muka yi jigum da mu. Mun fi kama da 'yan rakiyar gawa ba 'yan rakiyar amarya ba. Suka tashi a sanyaye suka yi min sallama suka fita. Na zauna na yi shiru ina ƙarewa ɗakin kallo da tunani. Shi ko baba wani irin ruɗi ne ya ruɗe shi. Shi baba akan kansa mai son ƙyalƙyali ne kuma yana wa iyalansa komai don su samu yalwatacciyar rayuwa. Amma haka nan ya sadaukar da rayuwata da farin ciki na akan koma baya. Idan ni na ce ina son wannan na ji na gani zan iya. So fa yana da tasiri a zaman aure musamman ga mace mai zafin so. To sai ya aura min. Ko da akan ce ‘ya mace ƙiyayyarta ba wata abu bace. Idan lokaci ya ja tana manta komai. Da wahala kuwa, domin komai zamani tana sane da abinta. Duk ran da aka ɓata mata ko bata furta ba sai ta motsa. Shi yasa akan yi wata karin magana da daɗi baya zaunar da wuya kuma bata korar. Idan daɗi ya yawa ‘ya mace takan iya rintsa ido ta haura daɗin nan ta koma wa wuya. Matuƙar dai da so a ruhinta. Na ta tunani har lokaci ya ja da yawa, na tashi na rufe ɗakina da sakata. Na kwanta na yi bacci na. Da assalatu na buɗe ƙofa. Na san ban ɗakin su, na je na kama ruwa ina arwalla Malam Sadi ya fito bai ce min uffan ba, kamar yadda ni ma ba ce masa zan yi ba. Na gama na koma na rufe ƙofar ɗakina, sai da rana ta yi sosai na shafa basilin. Na gyara fuskata, na shirya tsaf na fito. Na samu Saratu da yaranta suna zaune a rumfa, na saki fuska sosai muka gaisa, na ce mata to zan fita sai na dawo.
Ta ɗaga ido ta kallon kamar za ta yi magana, sai kuma ta mai da kai bata ce komai ba. Baya ga Allah ya tsare, na ce amin. Na yi addu'a na jawo ƙofar ɗakina na maƙale kwaɗo. Dama na shigo da shi. Na ƙofar gidanmu ne. Na datsa kwaɗon na yo waje. Malam na tsaka da 'yan makaranta da almajirai. Sai tsamin dauɗa yake yi yana kallo na. Na fito na fice daga gidan ne gabas. Sai da na iska titi sannan na hau mota, ba ko ina na nufa ba face gidan 'yar uwata Rabi. Ta yi murna sosai da gani na, muka sha hira na wuni zungur sai yamma liƙis sannan na kamo hanya na dawo. Ne ta shawagi har sai da magariba ta rufa ana ta haramar shiga isha'i. Sannan na taho ina tauna cingam na shige cikin gidan na samu Saratu da yaranta. Suna zaune suna cin tuwo, muka gaisa, na buɗe ɗakina ni addu'a na shige. Ba daɗe da shiga ba ‘yarta Maryam ta shigo da kwanon silba guda biyu ta aji. Gashi, in ji ta manzo, da yake wasu haka suke kiranta. Abincinki ne na rana da na dare. Tana ƙoƙarin juyawa na ce ɗauki mu je. Ta ɗauka tana fita kamar ina bayanta. Na mai da sakata na rufe ruf har da saka kuba. Na buga tsaki, ni alwala a cikin sabuwar tukunyata na juya ruwan a bokiti. Ni ramuwar sallar magriba da isha'i, na yi shafa'i da wuturi, na yi kwanci abuna ina taune-taunen 'yan tsarabobin da na shigo da su daga gidan 'yar uwata, wacce muka wuni muna hira. Ban faɗa mata ga daga gidan da nake ba, balle na ce mata wai na dai tabbata ta Malam Sadi. Washe gari ma haka ce ta kasance, na gama shiri na tsaf. Ina wa Saratu sallama ta ce, amma Mariya, daga kawo ki gidan miji ina kike zuwa haka? Na dube ta a sheƙeƙe na ce waye mijin? Ni da kike ji da gani budurwa ce, ban taɓa aure ba, ke ce dai matar gidan. Na kaɗa kai na fito ina harbin iska tamkar malam ni yake dako na fito. Domin idon shi akan ƙofar da zan fito gaba ɗaya ya zuba min ido kamar wani tsohon maye. Na yi can da kaina, lulluɓin da na yi aka na sauke shi a kafaɗa. Na yi yamma kuma, na yi imanin ni ya ta kallo har na ƙulewa ganinsa. Babu inda na nufa sai gidan wata ƙawata Zulai, wacce tun muna JS3 aka yi mata aure a Gwale gidanta yake. Rabona da zuwa gidanta ina jin tun da aka kai ta sau ɗaya muka ji. Allah ya sa ma zan iya gane kwatancen inda gidan yake, amma haka na yi shahada na saɓi ƙafa sai Gwale gidan Zulai. Saboda tsananin ɗanyen kai na ƙuruciya. Sai ga na ƙofar gidanta, na kuma daka babbar sa'a tana nan bata je ko ina ba. Te ta murna da ganina, na yi ni muna hira, kai har taimaka mata na ta ɗora wa mijinta girkin dare. Ta juye ta samu lada ta gyara gidanta tsaf. Kafin ta faɗa wanka ana dab da kiraye-kirayen sallar magriba muka yi sallama da ita, ta ce insha Allah wata rana zan ganta a gidanmu. Na ce Allah ko ya kawo ki, dan ban faɗa mata komai ba. Kafin ko na shigo unguwar mu tuni an fito masallaci sallar isha'i. Hakanan na zo na wuce ta gaban malam ya zuba uban doro yana ba wa manyan almajiransa karatu. Na zo na wuce ta gabansa na shige gidan, a ƙofar gidanmu ina hango motar baba. Ban yi wa kowa magana ba na faɗa ɗaki. Cikin addu'o'i na kwance na kashe wuta. Ina jin matar gidan ma bata ji shigowata ba, sai da na ji tana cewa au ashe ma ta dawo ba mu ji ba. Ta ƙwanƙwasa ne mata banza tamkar ban jiyo ta ba. Da dai na ji ba za ta ƙyale ni ba, sai na ce wai lafiya Saratu, ko akwai wanda na ciwa bashi? Ta ce a abinci ne za a kawo, malam yi umarnin ko ba za ki ci ba lalle na tabbatar an baki. Na ce to na gode, ko ma ki haɗa masa da nawi ya cinye. Tun kafin na zo gidansa nake cin abinci. Ta ce wo wannan zantukan sai ke matar gwal. Idan na faɗa yau ai zan ga ta kaina. Maganin shi kenan shi ma da kwashe-kwashe da fin ƙarfi. Wata rana idan kai rawa ka samu kuɗi, wallahi wata rana duka za ka sha. Yauwa, to kin ga ke mai basira ce. Da kin roƙe shi ya rubuta baya son zama da ni, ya aika wa baba. Da kin ga ya huta da tsare masa ɗaki da nai. Ke kuma kin huta da dafe-dafen da babu amfani, sai asara. Ta ce kin ga bari ma na matsa, kun fi kusa. Kada ya yi zaton da haɗin bakina kike yin komai. Na yi mata banza, dole ta janye jiki ta bar wurin, ni kuma na yi kwanciyata. In takaita dai zance, kwana na 7 a gidan babu ranar da ba zan shirya in ce na fita ba. Saratu ta ce Allah ya. Malam Sadi yana kallo na ya kasa ce man uffan, kuma bai taɓa gigin tako inda ɗakina yake ba, ko maganganun da na yi barazana masa da shi Suka bashi tsoro ko kuwa ɗaga min ƙafa yayi har zuwa lokacin da zan risina. Tunda dai na riga da na shigo a tunaninsa oho. Abin da dai ban taɓa mantawa da shi ba shine addu'a. Ko buta idan na aje kafin na taɓa sai na yi masa addu'o'i kafin na taɓa. Ƙofar ɗakina idan zan fito zancen haka yake. Kai duk wata dokin ƙofa da zan tsallake sai na nemi tsari. Wannan karatun ban taɓa mantawa da shi ba. Ranar kwana na 8 ina shirin zan fita don ranar na yi rana don kwanan sallah ne, saboda haka da aka yi asubahi bacci ya matsa min sai 12 na tashi. Na zura kayana na ɗau mayafi na yi harama, duk inda na je can nake dabara na yi wanka. Idan na je can sai na take cikina ko na yo 'yar tsaraba ta a hanya. Bana wanka, bana cin abincinsu. Alwala har fitsari a tukunya nake yi. Da safe na fitar da shi. Tun ran da na fita da asubahi na gan shi. Ina sanyo ƙafata rumfar na ga ƙaton flas na shayi da biredi an ajiye. Na ɗauke kai zan wuce, Sara ta ce, "Ke ko 'yar nan ba za ki tsaya ki sha ko ɗan ruwan ɗumin da ake sauwa kullum domin ke ba? Ina lura ko ruwan gidan nan ba ki taɓa sha ba tunda kika zo." Haka kawai ta ƙular da ni da tambaye-tambayenta sun ishe ni. Sai na sunkuya na sunkuci ƙaton flask na damfara shi da ƙasa. Ta tsaye tana bin flask ɗin da ruwan shayin suna malala da kallo. Kafin ta gama tunanin wani irin bala'i za ta min. Ne saurin kulle ƙofata na yi gaba abuna. Ina fita ƙofar gida Malam Sadi ya kafa ya tsare, ranar kuma Alhamis ce babu almajirai sai shi kaɗai. Sai lokacin ya jarumta ce, "Mariya, wai ina kike zuwa? Baki san zaman aure kike ba?" Na tsaye na riƙe ƙugu kamar ina tunani. Sai ne ƙasa da murya kamar gaske na ce, "Yi haƙuri don Allah malam mai almajirai. Kada na ɓata masa lokaci. Zuciyarsa ta yi baƙi, ni ko da na ɓata masa gara na rasa raina." Yadda ya hangame baki shi ne ya tabbatar min da maganata ta yi masa bulala. Na yatsuna baki na jiyo cikin tafiyar da na saba, sai da na ɗan nisa na ji ya yi magana. Abin da kawai na iya jiyowa shine babanki. Ban fahimci sauran zancen ba ne gaba abuna. Gidan innata na je. Tunda yake innanmu ba fita take sosai ba, da yake shi babanmu yana da kulle sosai. Kuma ba kowa ne ya sani na tare ba. Ciki har da innata da Rabi, ni kuma ban taɓa sha'awar faɗa musu ba. Sabgata kawai nake, don haka yau da na je gurinta wunin mu muka sha sosai muna hira har ta bani wasu magunguna wai da ta karɓo min na tsarin jiki. Dama tana nan tana jiran na samu wata dama ne na zo, tunda ita ba ta da damar zuwa. Ta faɗa min an ce mata Malam Sadi ba ƙaramin aiki yake a kaina da baba ba. Yanzu haka ko bacci baya yi saboda tsananin aikin da yake don ya cinyo zuciyata. Tunda ya gama da ta baba tuni, yanzu sai abin da ya ce masa zai yi a kaina. Sauran aikin kawai a kaina yake. Da kuma zarar ya samu dama ya kwantar da shi, shi kenan ƙaryata ta ƙare, sai mutuwa ce za ta raba mu. A gaban innata na sha maganin ne wanka da shi, na yi turare da wanda aka ci. Na ce ta aje ragowar kullum zan rinƙa zuwa in rinƙa yi. Ta ce amma sai idan babanku baya nan ko? Na ce mata i. Ana yin sallar la'asar ta ce maza ki zo ki wuce kada tsautsayi ya sa ya dawo ba nan. Na ce to. Kamar gaske da na fito daga gida sai na faɗa gidan su wata ƙawata Bilkisu Muktar. Na ma manta su suna makarantar kwana, sai dai babarta da na samu. Na tarar da ita tana wanke-wanke, na taimaka mata ta ƙarasa, ta ce na tsaya na ci abinci, na ce a sauri nake yi. Tete da ni sai na zauna. Saboda haka na zauna na shari tuwona na ƙoshi, ana sallama magriba na ɗauki hanya sai gida, ashe tawu tana jira na. Ina shigowa gida tamkar da baba muke da Malam Sadi, babu zato babu tsammani an kuma riga da an tsara ni an kai ni bango. Dorina ce ta dukan gardawa da ya rinƙa tsula min ina ihu har sai da na rasa muryar ihu, ya min laga-laga. Malam Sadi tun yana ce Alhaji ba duka za ka yi mata ba, tambayar ta inda take zuwa za ka yi. Har ya shiru saboda baba ya kai matuƙar ƙulewa da baƙin ciki. Abin da na iya riƙewa shine, ki ji da kyau, yau ki bar ƙofar ki a buɗe, idan kika rufe kamar yadda kika saba gobe zan dane miki dukan da yafi wannan, idan kin ji da kunne, kin aikata jikinki ya tsira. Ya kaɗa riga ya fice, matar gidan Ko tari ba ta ba, ƙila ita ma tana shaƙe da ni yadda na rotsa mata ƙaton flask ɗin shayinta. Na kwanta lamu, hawaye na ta kwaranya akan fuskata, ban damu da na share ba, ina tausayawa kaina. Ina tausayawa baba, ganin na kasa haƙuri da zuciyata ne masa yadda yake so. Kullum shi kuma hankalinsa bai kwanta ba. Malam Sadi ya sa shi a tsaka uku mai wuyar fita. Baba bai daɗe da fita ba Malam Sadi ya shigo ya gyara labulen ƙofar ɗakin nawo da ya ɗage. Ya nemi guri ya zauna a kan gefen katifar da nake kwance daidai ƙafata. Ya ƙasa da murya, "Kin ga Mariya, ki yi haƙuri, ni ba wai nufi na in haɗa ki da babanki ba, kuma bai yi shawara da ni ba da ya dake ki. Ni dai na faɗa masa ne don ya tsawatar miki ki daina wannan yawon da kike, ki zaman aure kawai. Kuma ni da kike gani na na wuce duk inda kike zato, idan kin kwantar da hankalinki na iya duk soyayyar da kike hangowa a wurin wasu, ina da jarumtar da zan iya nuna miki ƙauna. Kuma idan kin natsu kika rinƙa faɗa min abin da duk kike so, tun daga na ci har na kayan kwalliyarki, zan dinga siya miki ko kuma na baki kuɗi ki siya. Amma don Allah ki daina fita irin wacce kike yi. Idan dai unguwa ce kike son zuwa, idan kin aiko min ba hana ki zan yi ba. Kin ga ni mai jama'a ne, ga ɗalibai na, bana so a rinƙa ganin tamkar ban isa da ke ba. Sannan don Allah ki daina kulle min ƙofa, aƙalla ko da ban zo na kwana ba, ko 'yar hira ce ta soyayya na rinƙa yi miki, ko da ke ba za ki min ba. Idan kin saurare ni ma, ai ni abin ya biya ni. Kulle ƙofar da kike min ba zai taɓa sawa mu fahimci juna ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ina son ki, I love you." Tamkar na fasa ihu. Ku ji, wai malam ashe ya san I love you. Ko kuma yana tunanin kamar I love you ɗin ita ce kalmar soyayya da zai riƙe ya ta faɗawa har ta shagartar da ni. Abin kuka, abin dariya. Ko yatsa na ban motsa ba, bare ya sa ran zan amsa da harshe na. Ya gama gyaran zancensa tas, ban ce ƙala ba. Ya cika wandonsa da iska ya tashi ya fice. Ni dai ina nan na kasa tashi, banda kuka babu abin da nake yi. Lokaci ya ja, dare ya yi nisa sosai, sai na rinka jin wani irin tsananin sanyi, kaina ya dinga sarawa. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya kama ni, sai rawar sanyi nake. Dama gashi ni ban iya zazzaɓi mai zafin gaske nake yi, duk sai na kwaɗe. Hakanan na kwana cikin mawuyacin halin da babu mai taimako sai Rabbus Samawati. Na kasa bacci sai juyi saboda azaba. Ko ina na jikina koya na motsa shi sai na ji zafin shi saboda tsabar da kuwa. Aman duka ne tamkar an kama ɓarawo da kayan sata. Sallar isha'i kasa yin ta ne, sai wurin ƙarfe 4 bacci ya gaba da ni. Ko da na farka, maimakon na ɗan samu relief daga ciwo, da wani irin azababben ciwon kai na tashi. Koya ne ƙoƙari zan miƙe sai juwa, dole dai na